Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ba don komai ba sai dan idan ka hange su daga nesa za ka yi zaton runduna guda ce take kwafsa yaƙi a wannan guri. Tamkar yadda ka san wata rundunar baƙaƙen aljanu ce take famar fafatawa a cikin wannan guri. Idan kuwa ka hangi lokacin da wannan halitta ta tunkari gurin aljani Darazu yayin da suka yi gamo da wannan halitta. Wannan halitta ta kai masa wani irin mangari tare da hambari, amma abin mamaki aljani Darazu ko gezo bai ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ko kafin wannan halittar ta yi wani yunƙuri, shi ma aljani Darazu ya shammaci wannan halitta tare da gabza mata wani irin mahaukacin duka. Dukan da ya tilasta wa wannan halitta sai da ta yi sama ƙololuwa sannan ta faɗo ta baje a ƙasa. Wannan halitta ta sake miƙewa sannan suka sake kecewa da wani azababban faɗa. Kowannensu ya ci gaba da kaiwa abokin faɗansa farmaki tare da wani irin duka da mangari mai cike da azababban haɗarin gaske. Wannan halitta tana miƙewa ta tunkaro aljani Darazu yayin da ta wangame bakinta mai kama da fafaffen duro, inda ta fara feshin ruwan wuta. Fara wannan aman wuta nata ke da wuya aljani Darazu ya nuna mata ɗan yatsa yayin da wannan halitta ta zamanto kamar dusar ƙanƙara. Daskarewa ta yi a tsaye a gurin. A can ɓangaren sassadauki Hashimar kuwa kaurewa suka yi da wani azababban faɗa, wanda tsayawa ma a kalle shi wani tsananin tashin hankali ne. Ba don komai ba sai don dukkaninsu sun kasance jarumai ne na nunawa a ko'ina. Sun ɗauki kimanin tsawon sa'a 3 suna fafatawa, amma babu wanda ya sami nasarar saran koda ɗan yatsan ɗan uwansa ne. Sadauki Amfasu yana ji da mutum biyu, Ambar da kuma Zafar. Sadauki Hashimar shi ma ya ɗaga da mutum biyu, Awais da kuma Aryan. Ganin wankin hula na neman ya kai su dare ne ya sanya Sadauki Amfasu ya canja salon faɗansa, yayin da ya koma da faɗansa irin salon faɗan maciji kububuwa, tare da nuna wasu lankwashe-lankwashe kamar babu ƙashi a jikinsa. Su kansu sai da abin ya zama musu abin kallo kuma abin tsaro. Nan take ya afka musu da suka, hannunsa ko garkuwa babu bare kuma takobi. Lallai hakika ran maza ya ɓaci, domin kuwa idan har ka ga ana faɗa da takobi to ran maza a sanyaye yake. Cikin wasu 'yan daƙiƙu Sadauki Amfasu ya yi musu laga-laga tare da duka yadda ya dinga kai musu hambari da mangari, da haka ya haɗa musu jini da majina. A inda su kuma suka gagara taɓa shi duk da cewa suna ɗauke da mugayen makamai a hannunsu. Cikin shammata Amfasu ya yi wani irin tsalle mai haɗe da alkafira, ko kafin ya dire ƙasa ya suri Ambar inda ya fyaɗa shi da ƙasa. Ambar ya yi wata doguwar suma. Ko kafin Sadauki Amfasu ya juyo, Sadauki Zafar ya kai masa wani irin duka tare da mahangurɓa, yayin da kafin dukan ya isa gurin shi Sadauki Amfasu ya daki wata bishiya ya faɗi. Yana yunƙurin ya miƙe kenan Sadauki Zafar ya sake mai da shi da wani ɓarin makauniya. Nan take ya fara ganin hazo-hazo. Sadauki Zafar bai wata wata ba ya sanya hannunsa tare da ɗauko takobinsa, inda ya ɗaga takobin iya ƙarfinsa da zumar ya sarewa Amfasu kai. Wani bahagon sara ya kai masa da zumar ya tsinke masa kai, saura ƙiris ya taɓa shi sai kawai ya ji wani ɓarin makauniya a goshinsa. Yayin da jini ya kece tamkar an ɓalle kwata, haƙoransa guda huɗu suka fita daga mahallinsu. Sadauki Zafari ya ƙwalla wata iriyar azababbiyar ƙara mai matuƙar kaɗa zuciya tare da abin tausayi. Ba kowa bane ya yi masa wannan ta'adin face Sadauki Hashimar. Hakika ba dan Sadauki Hashimar ba da tuni Sadauki Amfasu ya baƙunci lahira. Ko da Sadauki Zafar ya juya ɓangaren su Sadauki Aryan sai gansu kwance face-face cikin jini. Babu tabbacin suna raye domin kuwa ko lumfashi babu wanda yake yi a cikinsu. Wannan abu ba ƙaramin tayarwa da Sadauki Zafar hankali ya ba, inda Sadauki Zafar ya ci gaba da kai sara da duka da mangari cikin ƙarfin zuciya. Ba don komai ba sai don kada a ce ya gaza. A daidai wannan lokaci ne Sadauki Amfasu ya miƙe domin ya kawo Sadauki Hashimar ɗauki, amma sai Sadauki Hashimar ɗin ya nuna shi da yatsa alamun ya dakata. Cikin wani ƙanƙanin lokaci da aka ɗauka ana fafatawa, nan take Sadauki Hashimar ya nuna wa Sadauki Zafar shi fa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ko da Gimbiya Sharsila ta fahimci kamar Sadauki Hashimar baya buƙatar kashe sarkin yaƙi Zafar, Gimbiya Sharsila ta ci gaba da magana cikin tsawa tana faɗin: Ka kashe shi maƙiyin Allah ne, kafiri ne kuma munafiki ne, ba shi da amfani. Kada ka bar shi, yin hakan wani babban kuskure ne. Jin abin da Gimbiya Sharsila take faɗa ne ya sanya Sadauki Hashimar Cikin zafin nama ya sanya takobinsa ya tsarge sarkin yaƙi Zafar gida biyu. Nan take gangarar jikinsa ta faɗi ƙasa matacciya. Kwada Sadauki Hashimar ya juya ɓangaren su Sadauki Amfasu, sai ga Sadauki Amfasu ya farma wannan halitta guda ɗaya wadda ta rikiɗe zuwa abu guda, wato Boka Salbayan da kuma Murshil. Yayin da ya juya ya gan shi yana ta fafatawa da ita yana faman saranta. Cikin wani ƙanƙanin lokaci Sadauki Hashimar ya falfala a guje tare da daka wani irin mahaukacin tsalle, inda ya ɗafe a jikin wannan halitta tamkar ana jan shi da igiya. A inda halittar ta yi ta ƙoƙarin ta faɗo da shi ƙasa, amma ina. Saboda tsananin naci da dauriya har sai da Sadauki Hashimar ya kai daidai saitin kafaɗar wannan halitta, yayin da ya cire takobinsa na Saiful Haq ya kafta hannun ɗaya daga cikin su sara. Faruwar hakan ke da wuya hannun ya rikito daga jikin halittar yayin da ya kama da wuta. Wani irin ƙara wannan halitta ta saki a cikin wannan dokar daji, inda ko ina ya riƙa amsa wannan ƙara. Nan take ƙasa ta fara zaizayewa tana rubtawa, gurin dai sai da ya haɗu da zaizayar ƙasa. Su sarkin yaƙi Zafar wanda tuntuni sun daɗe da mutuwa, sakamakon wannan girgizar ƙasa suka ringa faɗawa cikin rami, ƙasa ta binne su. Hakan ne ya sanya wannan halitta ta sake yin wata girgiza yayin da ta rikida ta koma wata jibgegiyar mikiya mai tsananin girma da faɗi. Tashin wannan mikiya zuwa sararin samaniya ke da wuya, shi kuma aljani da Razu ya sanya hannu ya kamo wannan mikiya tare da fincike mata fika-fikanta, nan da nan fika-fikan suka bar gangan jikinta. Sakin ta yi a ƙasa, mikiyar ta faɗi ƙasa tana wani irin gunji da kururuwa tare da wani irin ƙaragi mai tsuma zuciya. Cikin wani ƙanƙanin lokaci wannan halitta ta rikida zuwa asalin siffarta, wato Boka Salbayan da kuma Murshil. Kowannensu ya yi matuƙar jin mugun rauni, yayin da shi Murshil aka fafake masa hannu guda ɗaya, shi kuma Boka Salbayan aka fafake masa ƙafa guda ɗaya. Dukkaninsu sun ji mugun rauni domin ba sa cikin hayyacinsu. Nan take aljani da Razu ya ɗauki Boka Salbayan tare da hangame wawa gegen bakinsa, inda ya saka shi a ciki ya gatsa masa haƙoransa masu mugun kaifi, inda ya cire masa kai. Nan take jini ya ci gaba da kwarara a wannan guri. Ganin abin da ya faru ne ya sanya Murshil ya shiga taitayinsa, inda ya faɗi yana ta neman afuwa tare da fatan a yafe masa. Murshil ya ci gaba da cewa shi daman ya yi haka ne ba don komai ba, domin an ce masa idan ya musulunta ba zai sami lafiya ba. Kasancewar an ce masa ba zai taɓa warkewa ba har sai an ɗauko hular tsafi. Amma a wannan lokaci Murshil ya yi alkawarin idan an yafe masa zai musulunta. Aljani da Razu ya ci gaba da ce masa, "Hakika idan har ka musulunta zan ƙyale ka, amma rashin musuluntarka daidai yake da ka rasa rayuwarka." Nan da nan Murshil ya amsa cewa hakika ya yi alkawari in dai har aka ƙyale shi zai musulunta. Cikin wani ƙanƙanin lokaci, Gimbiya Sharsila ta biya masa kalmar shahada, inda ya maimaita. Gimbiya Sharsila ta ci gaba da ce masa, "To daga yau ka zama cikakken musulmi, kuma ina yi maka albishir da cewa zan tabbatar maka da cewa tsafi ƙarya ne. Idan dai wannan ciwon da yake jikinka har ka yi imani cewa sihiri ne, to ni kuma a yanzu nan zan yi maka addu'a. Da izinin Allah na tabbatar maka da cewa Allah zai baka lafiya. Hakika za ka warke cikin wani ƙanƙanin lokaci." Muna ƙara godiya ga ma'abota sauraron wannan tasha tamu ta Algaita Media. Muna kuma ƙara roƙonku da ku ci gaba da yi mana comment da liking da sharing. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyon da muke sawa, kuma hakan ne zai ba mu damar ƙara lokaci zuwa adadin lokutan da duk kuke buƙata. Mun gode da goyon bayan da kuke ba mu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.